Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So yau za mu yi tutorial akan yadda wato za ka gano nisan waje daga garinku, misali zuwa Abuja ko kuma zuwa Lagos ko wani a makamancin haka. Sannan kuma za ka iya gano adadin jimawar da za ka yi kafin ka isa, misali a mota ne ko a mashin ne ko a ƙafa. So yau dai insha Allah za mu yi wannan tutorial ɗin. Kafin mu je kai tsaye ga tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku cewa mun buɗe sabon group WhatsApp, wanda group ɗin shine na biyu. Sannan kuma muna ƙara kira ga mutane, musamman wanda suka san suna daga cikin membobi na wancan tsohon group ɗin namu. In muka sa wannan link ɗin, mutum yana cikin tsohon group ya shiga wannan sabon, to lallai in dai mun gano shi, insha Allahu za mu yi removing ɗin shi a duk group guda biyun. Saboda yawan mutane ne ya sa muka ƙirƙiri wannan sabon group ɗin. Saboda haka muna buƙatan ya zama cewa kowane group ya zama cewa mutum ɗaya ne a ciki, ba wato baka ninka kanka ba. In ma misali kana ganin cewa group ɗin ya ma kaɗan, so ai muna ba da damar da kowa zai yi tambaya. So a wajen nan ya kamata a ce kowa ya yi tambaya, saboda du muna yi ne don ilmantarwa ba don wani abu ba. To da Allah a kiyaye wannan. So baya kafin mu je ga ci gaba da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku wato shafinmu na Facebook wanda yake da suna Arewa Teach, wanda ga sunan kamar yadda yake haka. In ka rubuta, insha Allah za ka samu wannan tutorial ɗin, za ka samu wannan page namu. So yanzu nan za mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial na yadda za ka gano wato nisan da yake tsakanin garinku da inda za ka je. Da farko kafin mu je kai tsaye, wanda ba su da wato Google Map za su je Play Store na wayansu, wanda za su yi searching, musamman wayoyi wanda suke zuwa na wannan sabo-sabon wayoyin ma za ka samu akwai Google Map a kai. Amma in ya kasance babu Google Map, so za ka je Play Store na wayanka kamar yadda na shiga, sai ka rubuta Play, wato Google Map. Bari mu rubuta Google Map kamar yadda yake a nan. Google Map wanda za mu yi searching, wanda za mu gan su ga su nan da yawa. So ta yadda za ka tabbatar wanne ne mafi inganci ko kuma wanne ne na Google wanda yake aiki, shine za ka ga sunan wanda suka ƙirƙiri application ɗin, za ka ga Google. So ka ga daga nan wajen Google Map ɗin guda biyu ne. So ga na farko wanda yake da nauyi megabyte 30, sannan ga sunan shi a tsakiya, wannan sunan da muke gani wanda a rubuta Google LLC. So wannan shi yake nuna mana cewa wannan shine na Google ko kuma wanda Google suka yadda ya aiki da shi. So kasancewar ni ina da shi, ya buƙaci da na yi updating ɗinsa. So ya danganta zan yi updating ko in bar shi. Saboda yanzu ina son gabatar da tutorial ɗin kai tsaye ne, so babu buƙatan a ce na yi updating ɗin shi. So ko daga baya zan yi updating ɗin shi. Wa ku da kuke gani, za ku iya sauke shi. Bayan ya gama installing, sai mu buɗe shi a kan wayar mu, wanda za mu gan shi kamar haka. Wanda suka ga tutorial ɗinmu na baya, so mun yi bayani ko kuma in ce mun yi ƙarin haske akan yadda za ka daɗa gida ko anguwa ko shagonku a Google Map. Kamar misali a nan wajen ga abubuwa nan kamar su wannan Asia Bread, ga wani Central Mosque, ga wasu abubuwa da haka wanda duk wa'annan ɗin mutane suke daɗawa. Kuma dama mun yi alƙawarin cewa a wannan tutorial da zamuyi shine za mu yi bayanin yadda za ka gano nisan tafiyar da take daga misali daga zan tashi daga garinmu zan je ni a ƙadara cewa zan je wani gari wanda kamar Lagos ko Abuja, wanda na san yana da nisa daga garinmu. So in a ƙadara ina so in san adadin kilomitan da yake tsakani, so zan iya amfani da Google Map, wanda kaga in a mota ne bara lalle ne ma ka ga wata kilomitan mu balle ka lissafa ta. Saboda haka Google Map yana da amfani sosai fiye da yadda mutane ba sa tunani. So yanzu dai bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Kasancewar abu yana da yawa, shi yasa muka wato rarraba shi ta yadda za mu dinga bin abun ɗaya bayan ɗaya, wanda insha Allahu za mu yi bayani yadda ake sa hotuna da misali hotunan mutane da ko kuma hotunan masallatai da wasu abubuwa. Kamar misali yadda na taɓa wannan Hauda Mosque ɗin, so in an sa mushi hoto zai bani damar da zan gan shi ko wani abu makamancin haka. So yanzu za mu yi tutorial yadda ake sa wayannan abubuwan. Yanzu dai tunda mun yi bayanin cewa za mu yi tutorial akan yadda zai nuna mana
Wato nisan gari daga garinmu. So bari mu je kai tsaye gari. Wato idan ya kasance ka zo ka buɗe shi ya nuno ma fuska kamar yadda ya nuno a nan wajen, to sai ka zo daga nan wajen sai ka taɓa wannan alama, wannan gashi a nan wanda nake taɓa wannan, wanda shi wannan a ƙasansa gashi an ɗan nuna wani arrow wanda ya kalli wato kudu, sannan a ƙasa an rubuta "go", wanda in ka taɓa shi shine zai nuno ma waje kamar haka, wanda daga saman nan farkon nan gashi an sa "your location", wato ainihin inda nake kenan, daga inda nake yanzu. Zan iya misali tunda da yanzu location ɗin, bari mu iyo baya, tunda da yanzu ina so in gano location ɗina zan taɓa wannan abun, shine yake nuna cewa nan inda wannan bulan rubutun yake nan ne location ɗina. So inda nake so in je, in na taɓa wannan wajen da aka rubuta "go" ɗin nan, sai in zo daga ƙasan nan, wato shine aka rubuta "choose destination", wato nan ne zan shigar da sunan garin da zan je ni. Wato in ya kasance daga garinmu ina so in je na Azare, so kawai zan zo ne in zo ƙasan nan ne kamar yadda yake "choose destination", sai in rubuta misali Lagos ko Azare ko wani waje inda dai nake so in je ni. So yanzu bari mu gwada da Kaduna ko kuma Kano, bari mu gwada Kaduna. So yanzu daga garinmu zuwa Kaduna bari mu gani nisan kilomita nawa ne, sannan meye kilomita, ko kuma in zan je a ƙafa ya yanayin zai kasance. So daga nan wajen ƙasan nan gashi an ce mun zai ɗauke ni awa 5 da minti 49, wanda kuma kilomitansa kilomita 393 ne. So kun ga tafiya tana da nisa sosai. Sannan idan misali ya kasance kuma zan je ni a mashin ne ba a mota ba, to daga saman nan ga tsarukansu, wanda a nan shine wannan na motan shine aka sa 5HR 949, wato shine adadin jimawa da zan yi. Zan je ne a awa 5 da minti 49. So in a mashin ne kuma zan je ne a awa 7 da minti 3. So ka gani kenan nisan da zan yi a mota ko kuma jimawa da zan yi a mashin bai kai na mota ba. Sannan ga jirgin ƙasi, wanda mu ba mu da hanyar jirgin ƙasi, shi yasa ba a sa wannan abun ba. Sai kuma wanda inda ƙafa zan je ni, wanda shine wannan alama wanda yake nuna mun cewa daga garinmu zuwa wato shi Kaduna zan shafe aƙalla kwana 3, kwana 3 har da awa 7 ko kuma awa 8. Wato in na yi ratse kenan zan je ni har da bayan na yi kwana 3 sannan zan ƙara har da awa 6. In kuma misali kamar abin da ake cewa shortcut, in na yi shortcut to zan je ni a wato sorry, in na yi shortcut shine zan je ni a kwana 3 da awa 6. In kuma ban yi shortcut ba, na bi normal hanya, shine zan je a kwana 3 da awa 7. Wanda dai a zahiri shine na san kowa, majority mutane dai sun fi yin tafiya a mota. Saboda haka za mu yi amfani da na motan, wanda wannan shine na mota. Kun ga yanzu in misali cewa aka in nemo asalin kilomita daga garinmu zuwa wato Kaduna, an haɗa ni da aiki. Ko da motar za a sa ni a ce in dinga irgawa, ba lallai ne na iya lissafawa yanda ya kamata ba, tunda wani za ta iya zuwa ta wuce. So amma ta sanadiyan Google Map gashi mun gano kilomita nawa da kuma mintocin da zamuyi, wanda har muka iya gano cewa inda ƙafa za mu je mu ga adadin kwanakin da za mu ɗauka kafin mu je mu. So bayan nan sai misali traffic da wasu abubuwa wanda za ka iya fuskanta a cikin gari ko wani a makamancin haka, wanda duk sun lissafa, sun riga da sun gama ƙiyasin abun da zamuyi. Yanzu in misali za a yi labari kamar yadda direbobin mu suke ne, ba lalle ne a kai kwatar wannan ko kuma in ce rabin wannan awa 5 ɗin ba. Saboda yanzu daga garinmu in motar za ka zuwa Kaduna, at least duk jimawa da za ka yi insha Allah in dai tafiya za a yi, za a je awa 3. So kun ga kamar an rage rabin abin da su Google suka yi. Duk da cewan su Google sukan bin abubuwa ƙa'ida bayan ƙa'ida, a cewan mota ga adadin gudun da aka yarda ta yi, sannan idan misali mashin ne ma ga adadin gudun da ya kamata a yi. So su sun yi amfani da wannan abun ne. Bai zama dole a ce wai ka shiga motan ka je awa 5 ba, wato zai iya zama ƙasa da haka ko kuma ya fi haka. Kuma sannan sukan duba misali daga garinku wato zuwa can wane irin go-slow za ka iya fuskanta, nan ma sukan iya taƙaitawa mutane. So ta wannan abun ne dai za mu iya amfani da shi wajen gano nisa da ke daga garinmu zuwa wani gari da zan je ni. Sannan kuma kamar yadda muke gani su wato wa'annan, wannan ɗan alaman yalo-yalon rubutun shine yake nuna mana cewan wato a nan akwai kaman gargada za a ce ne ko kuma ɗan yamutsi haka na rashin kyan hanya, wanda shi ma duk Su Google ɗin da suka yi ƙoƙarin nuna wa mutane shi saboda a fahimtar da kai yanayin hanyar. Wato a taƙaice dai shi wannan Google Map ɗin yana da matuƙar amfani, musamman ga direbobi ko kuma ga wanda suke son yawon buɗe ido. So ina ga tun da dai na kamar lokaci ya ja, za mu dakata a nan, sai mun haɗa a tutorial na gaba, wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu bayani wato yanda za ka sa hoto, ko kuma bari in nuna samfurin wato tutorial ɗin da za mu yi insha Allahu. Wato kaman ka zo nan, wani mu zo nan, kan misali wannan, sorry, Arewa Teach ba shi nake so in taɓa ba. So bari in ɗan dubo wani, kamar misali wannan, bari mu dubo wani wanda aka ɗan sa hotuna sai mu yi lissafi da shi.
So misali kamar yanzu wannan Hauda Mosque ɗin, so a cikin shi za mu ga cewan akwai hotuna da wasu abubuwa.
So daga nan wajen ga Hauda Mosque, wanda in ka taɓa shi ne zai nuna ma hotuna da aka sa na masallacin, wanda duk mutane ne suke sawa. Sannan insha Allahu za mu yi ƙoƙari a tutorial ɗin da za mu yi na gaba mu yi bayanin yadda ake adding ko kuma ake sa irin wannan hotunan a cikin Google Map. To ina ga a nan ya kamata mu dakata, sai a tutorial na gaba insha Allahu wanda za mu yi bayani a kan yadda ake sa wannan hoton idan hali yayi. In kuma mun samu wani faɗaɗa bincike ma, za mu ƙara faɗaɗa wato tutorial ɗin ya zama cewa ba iya na wannan hoton za mu yi ba. A yanzu a nan za mu dakata. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, a taɓa alamar like da comment wa abin da ba a fahimta ba domin mu yi ƙarin haske.